Nahiyar Afirka ta jima tana mafarkin ganin kanun 'ya'yanta sun haɗu, amma ana ganin hakan da kamar wuya saboda ɗimbin matsalolin da ya yi wa Afirkan katutu. Kamar yadda Aime Césaire ya misalta Afirka da wanda ya wayi gari ya tsinci kansa tsakiyar maƙera. Kullum burinsu shi ne su ga sun raba kanun 'yan Afirka. Duk wani shugaban ƙasa da ke son al'ummarsa ba su son shi, sai sun ga bayan shi ta ko halin ƙaƙa. Faransa na safarar arzikin ƙasashen Afirka ta barauniyar hanya. Ba son mu suke ba kuma ba za su taɓa son mu ba. Kamar yadda masu iya magana ke cewa, in ka ga kare na shinshina takalmi, akwai wani abu a ƙas. Sun jima suna sata ma'adanai a Afirka. Abin dai ba yau aka fara ba. Tun 1960 ƙasashe renon Faransa suka rattabawa waɗansu yarjejeniyoyi hannu, cewa da les accords coloniaux, ƙarƙashin ikon shugaban ƙasan Faransa na wancan lokacin, wato General de Gaulle. Yarjejeniyoyin sun haɗa ne da accord sécuritaire, yarjejeniyar tsaro. Ba su son sojojin ƙasashen Afirka renon Faransa su zama kullum cikin tsari. Shi ya sa muke ganin kullum sojojin Faransa na zuwa ƙasashenmu a sunan taimaka mana, alhalin ba wani taimako da suke. Ta biyu, accord monétaire, wato cewa da abin da ya danganci tattalin arziki. Franc CFA, kuɗin da Afirka ta Yamma ke amfani da ita, Faransa ce ke samar da ita. Ta uku shine accord commercial. In Faransa ba ta yarda ba, ƙasashenmu ta Afirka ba su isa su saya makamai a inda suke so ba. Ta ƙarshe shine accord politique, abin da ya danganci siyasa ko harkokin cikin gida. Faransa sai ta sa baki a harkokin cikin gidanmu. Waɗannan mutanen ba son mu suke ba, niyyarsu su ne a koda yaushe su ga sun yaɗa ta'addanci a ƙasashen Afirka, su ga sun ga bayan Musulunci. Shin ya kamata mu bar sojojin Faransa su ci gaba da zama a ƙasashenmu? Wannan tambayan ita ce kowa ya samo amsanta. Jama'a, duniya gaba take ba baya take ba. Mu tashi, mu haɗa kawunanmu, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu ƙwato ma Afirka 'yancinta ba tare da sa'insa ba. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa don samun sababbin bidiyonmu da zarar mun ɗaura.